'Yan bindiga sun kashe fiye da mutane 20 a cikin kwana 2 a jihohin arewacin Najeriya guda huɗu. Akalla dai mutane 23 ne aka kashe a hare-haren 'yan bindiga a jihar Katsina, Kaduna, Kwara da wasu jihohi guda uku a ƙarƙashin makon nan da ya gabata. Rahotanni sun bayyana cewa hare-haren da ya auku ne tsakanin Juma'a da ranar Lahadi, inda aka yi garkuwa da mutane da dama tare da jikkata wasu mutanen da dama. A jihar Katsina kuma, 'yan bindiga sun kai farmaki a garin Magajin Wando da ke ƙaramar hukumar Dandume, inda suka kashe mutum bakwai, a cewar rahoton Daily Trust. Gwamnatin jihar dai ta tabbatar da lamarin, inda kwamishinan tsaro Nasir Ma'azu ya ce idan ba don jami'an tsaro na gwamnatin jiha ba, wato CW Watch, da mutanen da suka mutu, Allah ne kaɗai ya san suna da yawa. Hararen 'yan bindigan dai sun ci gaba a garin Waki, gundumar Agunu a ƙaramar hukumar Kaciya, inda 'yan bindigan suka kashe akalla mutane bakwai suka mutu a wannan hari. Jaridar Blueprint dai ta rawaito cewa 'yan bindigar dai sun kuma jikkata mutum 11, sannan sun yi garkuwa da mutane da dama. Wasu mazauna ƙauyen dai sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kashe mutane guda bakwai inji, sannan sun jima wasu mutane rauni, sannan sun sace wasu da dama. Wani mazaunin garin dai ya ce lamarin ya faru ne a ranar Lahadi, inda 'yan bindigan masu yawa suka farmaki ƙauyen namu, inda suka buɗe wuta akan mai uwa da wabi, suka kashe mutane guda bakwai, sannan suka sace wasu da dama suka yi cikin daji da su. 'Yan bindiga dai sun farmaki garin Shagbe a ƙaramar hukumar Ifelodun a tsakar dare, inda suka kashe mutum biyu tare da yin garkuwa da mutane takwas. An ce 'yan ta'addar dai sun farmaki fadar Onishagbene, sarkin Shabe, a wani yunƙuri na garkuwa da sarkin, amma abin sai dai ya ci tira. Sai dai miyagun sun gamu da turjiya daga masu tsaron fadan, inda aka yi musayar wuta har aka kashe wani ɗan sa kai a wajen. Wani shugaban al'umma na garin ya ce 'yan bindigar sun buƙaci naira miliyan 200 daga mazauna garin a matsayin kuɗin fansar mutanen da suka sace a wajen. 'Yan bindigar dai sun kashe masu haƙar ma'adanai guda shida a wurin haƙar ma'adanai da ke garin Wan a ƙaramar hukumar Bokkos. Yayin da Christopher Luka, wani jagora ne a Bokkos ɗin, ya tabbatar da faruwar wannan lamarin. Wani matashi, Usman Shanono, ya ce mutanen suna cikin aikin haƙar ma'adanai ne lokacin da 'yan bindigar suka buɗe musu wuta. Ɗaya daga cikin jami'an tsaro da ke ba da kariya a yankin ya ce 'yan bindigar sun kashe mutum shida, yana mai cewa mun sha gargaɗin mutane a kan su haƙura da haƙar ma'adanai a yankin, amma sun ƙi ji. Ina da yaƙinin wa'anda aka kashe sun je haƙar ma'adanai ne da tsakar dare ne bayan da jami'an tsaro suka bar wajen. Domin in jami'an tsaro suna nan, ba sa bari a je wajen a yi aiki. Sannan kuma 'yan bindiga sun kashe mutane yayin da suka sace manoma da matafiya masu yawa a jerin hare-haren da suka kai a garkuwa da mutane a yankin Mariga, Kwantagora, Rijau da kuma Magama na jihar Neja. Mazauna yankunan dai sun ce 'yan bindigar sun fara kai hare-hare ne a ranar Litinin 1 ga watan Satumba har zuwa ƙarshen mako, inda suka farmaki garuruwa da dama. Rahoton Zagazola Makama ya nuna cewa maharan sun yi amfani da hijabai ne wajen ɓatar da kamanni kafin su sace mata da malamai a Kwantagora. Wasu daga cikin garuruwan da aka farmaka tsakanin Litinin 2 ga watan Satumba zuwa 20 2 ga watan Satumban 2025 zuwa Lahadi 7 ga watan Satumba 2025 sun haɗa da Atabo, Zoma da Mailema da Dusai da kuma Mariga, Kwantagora da Magama. A harin da aka kai a ƙauyen Dafo a gundumar Tungan Wawa, Kwantagora, an kashe mutum guda uku kuma an sace mutane da dama a wannan waje. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa.